Ina ta bin mutane da alkhairi, amma mutane sai guduwa suke. A wannan zamanin da muke ciki, lokacin sa in baka da kuɗi baka da wani amfani. A unguwar kai, a gidan kuma, ba ma a unguwar ku ba, a gidan ku baka da kuɗi. So dama ta zo, na kawo muku abin da zaka samu kuɗi ba tare da ka sa kuɗi ba, kyauta. Aiki ake buƙata kai. Kafin in yi nisa a cikin maganganu na, duk wanda ya san cewa yana Berry, so ka tabbatar da cewa fa gobe idan Allah ya kai mu, misalin ƙarfe 2, a ƙarfe 2 na rana da ko na dare ne, za a dakatar da KYC phase 2. In ba ku manta ba, an yi buɗe KYC phase 1, aka buɗe phase 2, yanzu an rufe, gobe za a rufe, sai kuma phase 3 shine na ƙarshe, sai kuma December ko January za a yi launching ɗin Berry. Kowa zai sai da, a ba kowa dama ya sai da coins ɗin shi ya maida shi. Zan nuna kamar yadda muku alƙawari, na ce zan nuna ma yadda zaka maida coins ɗinka daga coins ya koma dala, daga dala kuma ya dawo naira ko sefa. Dama na muku wannan alƙawarin. So don haka idan ka san cewa a watan June, 22 ga watan June, an yi snapshot na wallet ɗin mutane, na duk wani account da ka sani na Berry. So idan ka tara coins a wancan lokacin kenan ya kai guda 500, to kana cikin wanda aka ba su dama su yi KYC. Yau muna na ga wata? Yau muna 1 ga watan Disamba, ai yau muna 1 ga watan August. Ya August. So ka je ka duba, idan aka tura ma KYC baka yi ba, to za su rufe, gobe za a rufe. Kar ka ce ban gaya ma ba. Idan aka rufe kuma za ka jira phase 3. Yawwa, nan da wata 2 ina ga ila za su, nan da wata 2 ina ga za su ƙara buɗe, wata 2 ko wata 2 da rabi. Don haka ni yanzu na fita haƙƙinka. In baka yi KYC ba, babu yanda za ka samu damar sai da coins ɗinka. Shi yasa wadan buɗe nake gaya muku cewa sunanka da ke jikin ID card zaka sa, dole sai ka yi KYC an tabbatar da kai ne mai wannan account ɗin. Dole sai kai KYC. Kuma kamar yadda kullum nake gaya muku, mutane wani tunanin shi dannawa nan da yake kamar ni yake danna ma, ba ni kake dannawa ba, kanka kake dannawa. Mene? Kanka kake dannawa, ba Haruna Cizo kake dannawa ba. Domin kamar yadda nake gaya muku, yawan coins ɗin da ka tara, yawan dalar da ka tara, yawan dalar da ka tara, yawan naira ko sefa ɗin da ka tara. Kuma kamar yadda na gaya muku, a cikin wannan shekarar da muke ciki na 2026 za a yi launching ɗin wannan project ɗin na Berry. Yawwa, ranar sakamako, kada ka ga baka samu kuɗi ba, kamar yadda na muku alƙawari na ce za ka samu jari ₦800,000 har zuwa ₦3 miliyan. Kada ka ga baka samu ba ka zo ka gawo shi na, domin tallar da nake ina gaya muku fa, sai fa in ka buɗe ka ringa zuwa kana danna. Wani in ya buɗe ba ya danna, daga ranar da wani ya buɗe ba zai ƙara shiga ya danna ba. Kuma aka yi yana jiran wai a ce za a saida, ya je ya saida ya samu miliyan 2 ko miliyan 3. Ba za ka samu ba. Kar ka ga na zo ina nuna muku na ce ga abin da na samu, na samu dala dubu kaza, ka zo ka jawo shi na. Kullum bana wasa. Yanzu ina gama bidiyon nan, aiki zan cire kayan in tafi aiki. So kar kai wasa da aiki, kar ka ce ka dogara da mining, dole ka je kai aiki. Kuma ya zama maka dole kai sallah, dole ka yi salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duka ina yi. Zan yi sallah ta in tafi kuma gun aiki kamfani, wata ya kare a biya ni, kuma sannan in danna mining, I launching, in sai da coins ina. Dan haka idan kana so ka zama ni, so dole kai abin da nake yau. Wani abun dukan su bana wasa da su, kuma bana wasa da cin abinci. Magana gaskiya ne, dan wake in haɗa shi da shinkafa in cinye, tuwon shi tuwo miya kuka in ci. So don haka dama ce don in samu ƙarfin yin aiki, in samu ƙarfin latsa mining. Kuma kaka tunanin wani a tunanin shi an ce mining wai zuwa zaka ka ɗauki waya ka taka. A'a, kamar yadda za ga hoton mutum a Facebook ka je ka danna mai liking ka wuce, to kamar haka ne fa, sau ɗaya zaka danna. So wa'inda ba su buɗe ba, har yanzu akwai dama fa, har yanzu akwai damar da zaka iya buɗewa idan kana so, domin yanzu Disamba ko January za a launch ɗin wannan project ɗin. So kaga kana da dama. So bari muku bayani a taƙaice sharp sharp saboda zan tafi aiki, ban da lokaci. Ya minti nawa? Ina da minti 10. Haka ma yana editing. So bari in faɗa a taƙaice. In kana so ka buɗe Berry, kuma in dai kana buƙatar jari, so ka zo mu yi tare tun yanzu. Ba sai lokaci ya ƙure baka ce zaka shiga ƙwararren lokaci baka tara da yawa ba. Yanzu da kake da dama, ko yanzu kike da dama, ko ba a ware an ce wa iya 'yan South Korea ba ne ba kawai, kowa da kowa an bashi dama a duniya. So ni ma ganin haka na ce to ai ni ma 'yan ƙasa na suna buƙatar wannan abu. Mu je cikin Play Store, ba lokaci. Ka je ka rubuta wannan sunan Berry Chat. Yadda kaga WhatsApp haka yake, sai dai bambancin shi da WhatsApp, shi WhatsApp ba a tara coins, ba a samun kuɗi, sai dai ku ta maganganu kuna chatting. Amma shi wannan kana yin chatting kuma kana tara coins. Wannan coins ne zan nuna mai da zaka sayar da shi. So in ka rubuta a cikin Play Store kai download din shi, in kai download din shi.
So zai nuna ma wannan rubuce-rubucen, ga yana an sa OK a screenshot na ɗaya, danna OK. Screenshot na biyu, danna allowed. Screenshot na uku, ka danna continue with Google. Screenshot na huɗu, ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar, ka danna agree. Screenshot na shida, ka rubuta sunanka da sunan babanka da ke cikin ID card. Kar ka canza suna, sunan da ke ID card ɗinka akwai verifying, ma'ana akwai KYC. Screenshot na bakwai, ka rubuta username, ma'ana sunan banza, kamar sunanka Ibrahim, kila ana ce maka Takonaje, to sai ka rubuta mene? Takonaje 1 ko Takonaje 3 ko 7, sunan banza haɗe da number. In ka sa sunan bai ba, to ka canza wani suna, wani ya riga ka sa wannan suna. Haka ke ma in sunan ki Rabi ne, to kila na ce miki Rabaitu, to yake sa Rabaitu 1 ko 2. So mu je screenshot na takwas, ka danna all agree a can sama, a ƙasa ka danna agree. Sai screenshot na tara, aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka. So a nan wajen ka sa sunana, ka sa mene? Sunana za ka sa, yauwa, Cizo 12, Cizo 12. Idan akwai kuma wanda ya riga ni inviting ɗinka, to ka sa nashi. Amfanin wannan invitation ɗin, in ka sa, za a baka guda guda 61, ni ma za a ban 61. So shine amfanin shi, ka tabbatar da ka sa. In kuma ya gayyace ka, ka sa nashi, ba lalle sai nawa ba, ka gane? So wannan kenan. Kuma kai ma in ka buɗe, zaka iya gayyatar mutum da invitation code ɗinka. Kar kuma da kar ka je ka ringa ba da nawa. Idan ka ba da nawa, to ka taimake ni kenan. Yau kai ma ka ba da naka domin kai ma ka samu. So wannan shine. Sai me ake buƙata kai? Wannan bishiya ake buƙata. Kullun ka zo ka dangwala sau ɗaya. In ka dangwala ta, ba za ka ƙara dangwala ba sai kuma gobe kamar yanzu. So ka dangwala ta haka sau ɗaya, zai nuna maka berry, sai ka ƙara dangwala berry, shikenan ka gama. Wannan akwatin da gani a gefe, ga akwatuna na zaga da wani box box, lucky box. So ana so ka daddana ka buɗe, za su ce ka kalli talla na 'yan sakanni a baka coins. Shikenan abin da za ka yi. Jama'a, dan girman Allah ku tabbatar da kun danna sharing da liking da kuma following ɗin account ɗina don samun update. Wanda yake so ya shiga cikin WhatsApp group ɗina, zan ajiye a Facebook a ƙasan comment. Yau na san kowa ya san page ɗina. Kakka je ka bibiyi page ɗin wani je ya cuce ku, domin wasu na buɗe page da sunana suna cewa ni ne, suna karɓar kuɗin mutane. Ba na sai da komai, kan wani ya cuce ka, kun gane? So ko kuma ka duba akan bio, TikTok, Instagram da Facebook ma za ka iya samun link na WhatsApp group ɗina, ka shiga don samun update. Jama'a, ba na buƙatar ko sisi, wannan abin ina yi dan Allah ne, ba kuma gwamnatin Najeriya ta ɗauke nauyi na dan a'a. In ma baka zo ka koya ba yanzu, nan gaba sai ka koya. To tun yanzu gwara ka koya ka huta, kyauta, domin gobe idan mutane suka gane abin, ɓata gari za su shigo. Yanzu ne abin ya shigo, Turawa su kansu ma yanzu abin ya zo musu. To mu muna nan Turai mun ga abu ya zo, dole mu rugo da gudu mu gaya mutanen mu, ba sai an yi shekara 100 ko 40 tukunna a da kenan. Jama'a, ku yi sharing, sai an jima.